Assalamu alaikum. Barkamu da ƙara kasancewa cikin channel ɗin mai albarka, Usain Alkhairi Tech. Kamar yadda muka yi bidiyon da ya gabata akan yadda za ka yi downloading ɗin KineMaster mara watermark a jikinsa, yau kuma insha Allah mun kawo wani bidiyo wanda zan nuna wani setting guda biyu a cikin WhatsApp wanda zai matuƙar baka kariya a cikin WhatsApp ɗinka. Ba tare da ɓata lokaci ba, idan wannan ne farkon shigowarka cikin channel ɗin, kar ka manta ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi all. Ta haka ne daga mun saki sabon bidiyo kai tsaye za a sanar da kai. Ba tare da ɓata lokaci ba, kai tsaye sai ka shiga cikin WhatsApp ɗinka kamar haka. Idan ka shiga cikin WhatsApp ɗinka kamar yadda kuke gani, zai buɗe maka kamar haka. Kariya ta farko shine idan kana yin chatting da mutum, zaka iya sa masa security, ma'ana kana yin chatting da shi baka so wani ya shiga WhatsApp ɗinka ya duba me kuke yi da wannan mutumin. Zaka zaɓi mutum ɗaya zuwa mutum biyu haka, iya adadin mutanen da kake so ka sa musu security. Duk wanda ya zo zai shiga cikin chatting ɗin, ma'ana duk wanda zai shiga cikin chatting ɗin mutumin ba zai iya ganin me kuke yi ba. Misali yanzu kamar haka, kana shiga directly zaka ga wannan ya buɗe, amma idan an sa security, sai an sa security dole wannan chatting ɗin zai buɗe. Kaga kenan idan ka sa wa mutum security wanda kuke yin chatting da shi, ba mai iya shiga ya ga me kuke yi a ciki. So ba tare da ɓata lokaci ba, idan kana so ka sa wannan security, sai ka zo ka zaɓi mutumin. Misali ni yanzu na zaɓi wannan, ina so zan sa security. Bayan ka taɓa mutumin ka shiga cikin chatting ɗin naku, sai ka zo ka taɓa gurin nan kamar haka. Wannan ɗan ɗigon guda uku shi zaka taɓa. Kana taɓawa directly sai ka yo ƙasa kamar yadda kuke gani haka, zaka ga an rubuta lock conversation. Sai ka shiga lock conversation ɗin kamar haka. Bayan ka taɓa, sai ka zaɓi pattern zaka sa ko kuma pin ne zaka sa ko kuma thumbprint ɗin wayanka zaka yi amfani da shi. So misali yanzu ni ina so in sa pin haka, ina taɓawa directly za a buƙaci in sa pin guda huɗu wanda su ne zan rufe wannan chatting ɗin da nake so in rufe. Ba tare da ɓata lokaci ba, yanzu misali bari in sa code ɗin ku gani. Za su buƙaci ka ƙara maimaitawa. So bayan ka gama ka sa kenan, sai ka zo ka ƙara gwadawa kenan ka ga shin ya shiga ko bai shiga ba. Idan kana so ka gwada, sai ka shiga domin ka sa security. Idan kuka duba wannan ɗazu shi muka sa wa security kamar yadda kuke gani, yanzu ina dangwala shi kamar haka, za ku ga security ne a jiki, dole sai ka sa wannan code ɗin zai buɗe. Yanzu wannan code ɗin shine na buɗewa, za ku ga ya buɗe ya shiga. Za ku ga kai tsaye ya buɗe ya shiga kamar yadda kuke gani. Amma idan ka sa ba daidai ba, ba zai taɓa buɗewa ba. So sakamakon shi wannan ban sa security ba, ina shiga gashi nan ya buɗe. Shi kuma wannan da na sa security, dole sai an sa wannan security, kuma idan ka sa ba daidai ba, ba zai taɓa buɗewa ba. So ta wannan hanya za ka rufe kowane chatting da kake so ka rufe ba tare da wani ya shiga ya gane maka me yake ciki ba. Kuma ta wannan hanya za ka sa tsaro a cikin WhatsApp ɗinka, ya zama na sirri kenan, private. So ba tare da so step na farko kenan. Idan kana da tambaya za ka iya mana a comment section. Sannan kuma idan bidiyon nan ya burge ka, sai ka danna mana alamar like, hakan yana ba mu ƙwarin gwiwa sosai wajen kawo muku sababbin ayyuka. So akwai kuma setting na biyu wanda shi ma zai matuƙar burge ka a cikin WhatsApp. Zaka ka waye gari kawai za ka dinga ganin ka a cikin group group wanda baka san ma waye ya saka a cikin group din ba. Hakan yana sa mutum ya ji ba daɗi, saboda shi group din da ake sa su duk ake sa shi duk ba buƙata yake ba, baya buƙata kwata kwata, amma ana sa shi a ciki. So ba tare da bata lokaci ba, zan nuna maka yadda babu wanda ya isa ya saka a cikin group sai dai idan link aka turo maka. Idan kuma link aka turo maka, kaga idan ka danna, kai ne ka amince kenan ka shiga. So ba tare da bata lokaci ba, sai ka zo ka taba gurin nan kamar haka. Bayan ka taba, kai tsaye zai nuna maka wannan option din kamar yadda kake gani. Sai ka taba alamar setting ɗin nan. Bayan ka shiga setting, zaka ga akwai account, akwai chat, akwai notification, storage and data, akwai help. So abin da kawai ake buƙata zaka shiga shine account ɗin nan. Kana shiga account ɗin nan, kai tsaye sai ka shiga wajen nan da aka rubuta privacy. Kana taba alamar privacy, zaka ga akwai wani guri a ƙasa kamar yadda kuke gani. In kai ƙasa can haka, zaka ga akwai groups. To wannan groups din zaka ga idan ka shige shi, option guda uku ne. Who can add me to groups? Waye zai sa ni a cikin group? Everyone. Idan ka ba wannan everyone din, to mutum yanzu zai iya samun number ka, kuma yanzu ma zai iya tsindima ka a cikin group din da yake so, saboda baka rufe hanyar da wani zai saka a cikin group ba. Idan ka bashi a everyone, kowa zai iya saka a cikin group, kuma kowane irin group.
Sai dai kawai ka tsinci kanka a ciki. Idan ka bar shi a my contact, nan ma my contact ɗinka, duk wani wanda yake da contact ɗinka zai iya saka a cikin group, kuma kowane irin group yake so, a lokacin da ya so, a san da ya so, ba tare da ka hana shi ba. So idan ka zo nan gurin, sai ka shiga my contact. Idan ka taba my contact ɗin nan, za ka ga gaba ɗaya contact ɗinka a nan zaɓi ne. Idan ka shiga wannan zaɓin, gaba ɗaya contact ɗinka za su iya saka a cikin group, amma banda idan ka zaɓi mutum ɗaya haka, banda mutum ɗaya. Idan ka yi haka, banda mutum biyu. Idan ka yi haka, banda mutum uku. Idan ka yi haka, banda mutum huɗu. So abin da ake buƙata, ta yaya za ka yi amfani da wannan hanyar ka hana kowa ma ɗin ya saka a cikin groups? So tunda dai idan ka yi haka, kai tick nan, banda mutum ɗaya, nan kuma banda mutum biyu, nan banda mutum uku, nan banda mutum huɗu. So akwai hanya mafi sauƙi, tunda gaba ɗaya contact ɗin naka kana da su, sai ka zo ka taɓa alamar nan da kuke gani. Kana yin haka, zaka ga gaba ɗaya ka zaɓi contact ɗin naka gaba ɗaya, ka yi copy ɗin, ok, ka yi selecting ɗinsu. Kaga kenan gaba ɗaya ba wanda zai iya saka a cikin group ko contact ɗin naka gaba ɗayansu ba mai iya saka. So sai ka zo ka taɓa alamar good ɗin nan, ok kenan. Kana taɓa ok ɗin nan, ka yi updating, ka gama kenan. So duk wanda ka gani, duk wani group, babu wani wanda ya isa ya saka a cikin. Idan wannan bidiyo ya burge ka, kar ka manta ka danna mana like akan shi, hakan yana ba mu ƙwarin gwiwa. Idan kuma baka yi mana subscribe ba, ka danna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi all. Hakan ne yake ba mu ƙwarin gwiwa sosai wajen kawo muku sababbin bidiyo, sannan daga mun saki sabon aiki za a sanar da kai.